'Yan Legas kashi na 8. Sai da ta gama zautar da shi sosai, haka ta dinga yi masa, ai kuwa ta haɗiye su tas. Kana ya tashi ya shige ɗakinsa, ya bar ta nan, ita ma bedroom ɗinta ta shiga, ta tsarkake jikinta, kana ta fito ta sanya kayan bacci. Ta dawo ta kwanta kan doguwar kujera, tana lumshe idanunta. Wani ba ƙaramin daɗi take ji a ranta ba. Yau ta samu ta zubar da abin da suka daɗe suna tarar mata a mara idan tana kalle-kallen abubuwan da ake ɗorawa a wannan page na Instagram da take kallo. Shi kuwa Abbe bayan ya yi wanka ya zauna gaban mirror yana tunanin yadda rayuwar Ilham za ta kasance, saboda ya fahimci mace ce mai sha'awa sosai da sosai. To ina zai yarda ya bar ta ta je jami'a, mazan jami'a su lalata masa 'ya? Ina kuma zai dinga barinta tana fita tana kula ƙawayen banza su zo su lalata masa ita ta faɗa harkar lesbian? Ai dole dai ya kula da abarsa cikin gida yadda ya kamata. Gashi ta kasa samun mahaifiya mai kulawa da al'amuran 'yarta. Haka dai ya ci gaba da tunani yana shafa mai har ya kammala, ya shirya ya fito, ya zauna. Ko da ya duba ta yi bacci, shafa kanta ya gyara mata kwanciya. Zulaihat kuwa bata dawo gidan da wuri ba, sai can har ya tashi zai rufe falo da niyyar ko ta dawo in ta yi knocking ɗin duniya to ba zai buɗe mata shi ba. Sai gashi ta shigo. Ko kallon inda yake bata yi ba. Za ta wuce sa ya janyo ta da ƙarfi ya haɗa ta da jikin ƙofar falon. Ya ce, ke wai ba kya da hankali ne? Iye, ba ki ga mutum ba ne? Ni ba mijinki ba ne da ba za ki gaida ni ba, za ki wani wuce kai tsaye kamar gidanki? Ta ce, yo ai gidan mijina gidana ne. Saboda me za ka wani tare ni kana gaggaya min maganganu yadda ka ga dama? Ka ga wallahi ba na son irin wa'innan wulaƙancin da ka tsiro min da su. Ka ga aurenka fa ba dole ba ne. Ka iya sawwaƙe min idan ka gaji, don ba dole goyon ɗan kishiya sai ana zaman girma. Dalla cika ni in wuce. Mara zuciya, maye jarababbe. Buge mata baki ya yi cikin zafin nama da ɓacin rai ya ce, Zulaihat, rashin kunyar taki har ta kai ki kira ni da maye? Jarababbe? Alhamdulillahi, duk maitata da jarabata akan iyalina take, ba akan matan banza ba. Sannan ki gode wa Allah har Allah ya baki miji mai yawan buƙata kuma yana sha'awar ki. Wata na can irina take nema bata samu ba saboda abar mijin tata gajera ce, bata yi girman tawa ba. Kuma yadda kika saba da daɗin tawan, wallahi duk namijin da kika aura idan har ba ni ba, ba wanda za ki ji daɗinsa, ki ji daɗin zama da shi. Saboda haka mu zuba mu gani, kuma wuce mu je ki bani haƙƙina. Wani kallon baka da hankali ta yi masa, ta ce, me kake nufi ne? Ni fa bana son irin wa'innan abubuwan. Ban gane in baka haƙƙinka ba, ka ga na dawo gurin aiki a gajiye? Yo jiya ba haka ka timurmusa ni ba? Sannan kai ka ce ba za a kira ka da jarababbe ba? Ni wallahi ba zan iya ba. Dan Allah cika ni na wuce. Wani kallon baki da hankali ya yi mata. Kana ya ce, ni za ki faɗa wa haka? Wallahi ba jiya na tamarmasa ki ba. Ko yau da safe ne na tamarmasa ki kika fita. To duk na buƙata sai ke bani, ko ta tsiya ko ta arziki. Saboda na ga gane ke sam baki san annabi ya faku ba. 'Yan rainin hankali. Ganin ba shi da niyyar sakinta, ta fara kicaniyar ƙwacewa a jikinsa. Ai kuwa ya mata kyakkyawan riƙo. Sai ɗaukar ta yi kamar wata bebi ya ɗora a kafaɗa. Sai facanniya ta kawai take yi da ƙafafuwanta. Tana dukansa ta ko'ina, tana kai masa ya ƙoshi ya sake ta. Shi kuwa ko a jikinsa. Sai ma sauri da ya ƙara ya haye sama saboda baya son ihunta ya tayar da Ilham ta san halin da suke ciki. Kuma daga haka ta samu ta tsira, shikenan ba zai samu ya shiga ya nutso yadda yake so ba. Bai zame da ita ko ina ba sai bedroom. Ya jefar da ita kan gado tare da zurawa ɗakin key, ya fara fatali da kayan jikinta. Sai kuka take masa tana masa ihu ya rabu da ita. Wallahi ba za ta iya ba, idan har ya haƙe ta to ta bar sa da Allah. Shi kuwa ya banza da ita, ya yi fatali da nasa. Kana ya bi ta ya haura kan gadon ya dafe. Ya fara ƙoƙarin kama breast ɗinta ya zura a baki. Ya fara zuƙa yana wasa da ɗayan. Ai kuwa tuni jikinta ya fara saki. Duk turjiyar da take yi ta daina saboda shi ne lagonta. Zulaihat na masifar son a sha mata dukiyar fulaninta. Sannan a zura mata hannu ana wasa da gidan daɗinta. Haka ya dinga yi mata sai da ya ta yi dama-dama da ruwa.
Kana ya fara goga abarsa. Daga haka ya sanɓala da ita gidan daɗi, nan fa aka fara kashe arna. Ana cin uwar sabada. Sai da ta zubar da ruwa har sau biyu saboda ba ƙaramin ci ya mata ba lafiyayye mai tsayawa a zuciya, saboda ita ma kanta ta san mijin nata gwarzo ne, sannan ya iya sarrafa mace. Ba baya ba ne, duk wani lago na ƴa mace ya san da shi, duk inda za a taɓa a jikin mace ta ji daɗi yayin jima'i ya gamsar da ita, to tabbas ya san sa, gwani ne. Ƙarya ne ya kwanta da mace bai gamsar da ita ba, sai ta yi santi. Duk masifar da take ciki yadda yake haƙarta ɗin yana noma, kana ya samu ya zubar sau ɗaya. Ya tashi ya shigewarsa bathroom ya yi wanka ya fito ya bar ta nan kwance tana mayar da numfashi, don yau bai jin zai iya biyu. Haka kawai yake jin zuciyarsa na tsinkewa, sam baya jin daɗi. Ya rasa abin da ke damunsa. Haka ya tafi ɗakinsa ya kwanta tare da jan blanket ya rufe jikinsa, amma bacci ya ƙi zuwa masa. Tashi ya yi, ya ɗoro alwala, ya dawo ya tayar da sallah. Raka'a biyu ya yi, kana ya janyo Alkur'ani mai girma ya soma karantawa. A hankali ya soma jin duk abin da yake ji ya fara yaye masa. Ko da ya ƙarasa karatun ya ji wasai kamar ba shi ba. Addu'o'i ya yi sosai na tsari da fitina da bala'i. Kana ya tashi ya tafi ya duba bebin tasa, Ilham kenan. Ko da ya je bacci take sharkaf, ta yi ɗaya-ɗaya kan gado, ta watsa kafafuwanta. Ga ɗan iskan pant ɗin ta saka na rigar baccin duk ya shige mata a matse matsinta. Kana hango shatin abin nata yadda ya kamata. Bai san lokacin da ya lashe bakinsa ba. Ya ƙarasa bakin bed ɗin tare da kai hannunsa ya shafi gurin. Ai kuwa wani miƙa ta yi tana ƙara ware ƙafa. Ga alama abin ya mata daɗi duk da tana cikin bacci. Ya san halinta sarai, ko yanka ta za ka yi idan tana bacci. Hannunsa ya ci gaba da wasa da shi a gurin yana shashafawa. Ai kuwa ta shiga nishi tana ƙara ɗago mai abin duk a cikin bacci. Shi ko ya ba da himma tare da ɗan jaye ɗan kamfan ya ci gaba da mata wasa da ɗan tsakiyarta har ya ga tana aman ruwa, kana ya janye hannunsa. Ya ja mata blanket tare da yi mata addu'a ya fice ɗakin da tunanin 'yar tasa fal a ransa. Tabbas shi ta biyo da saurin sha'awa, sannan ta daɗe bata gamsu ba. Ya zai yi da rayuwarsa da ta 'yarsa, gashi Allah ya bashi mata da bata damu da ɗauke masa ƙishirwarsa ba, sannan ga 'ya Allah ya basa daidai da shi. Kai, haka dai ya ci gaba da tunani har bacci ya yi awon gaba da shi. Tun da asuba ya tashi ya fita masallaci, bai dawo ba sai da gari ya yi haske. Yana shiga bedroom ɗinsa ya tarar da miss call ya fi a ƙirga. Yana dubawa ya ga na Jeni ne kakarsa. Kira ya mayar mata, sai can ta ɗaga, muryarta har a shaƙe. Ta ce, "Kai ina ka shige ne? Ƙanin mahaifinku Allah ya masa rasuwa. Kai kawai ake jira a je a ɗauko sa daga asibiti. Sun ce ba za su bayar da gawarsa ba har sai ka zo, saboda kai ne ka kai shi asibiti. Saboda haka sai ka yi niyya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da yake maimaitawa har ya kai zaune. Wani gumi na tsatsafo masa duk da sanyin AC da ke bakaka a cikin bedroom ɗin nasa. Ya ɗauki kusan mintuna 10 a haka kafin natsuwa ta zo masa ta addu'o'in da yake yi. Kana ya tashi ya shiga ya watsa ruwa ya fito ya shirya. Ya fita ya nufi ɗakin Zulaihat. Ko da ya shiga har ta shirya za ta saukowa. Yanayin da ta gansa ne sai da ƙirjinta ya buga. Ta ce, "Lafiya kuwa daɗin Ilham? Baka da lafiya ne na ganka wani iri?" Ya ce, "Wallahi Abba ne Allah ya yi wa rasuwa." Ta zare idanu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda mutuwar ba ƙaramin kaɗa ta ta yi ba. Ta ce, "Yana ina?" Ya ce mata, "Yana can hospital mana. Sun hana wa su kawo Bala gawarsa. Wai sai na je ni da na kai su asibiti. Ashe tun cikin dare Allah ya masa rasuwa. Shi yasa na kasa samun natsuwa. Na ji zuciyata na tsinkewa. Shi yasa fa a fagen abun nan da muke yi, ke ga ai na hita batunki ban yi zagaye na biyu ba na fito. Da ƙyar na samu salama bayan na yi sallah na yi karatun Alkur'ani mai girma. Ashe abin da zai cika da ni kenan na rashin sa kamar yadda na rasa mahaifina." Ya ba ta tausayi sosai, ta rungumo sa a jikinta tana shafa bayansa. Ta ce, "Ka yi haƙuri, kowa da kalar jarabawarsa. Allahn da ya karɓe sa ya fi ka son sa. Allah ya sa su cika da imani, ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su.
Allah ya karɓi ladar jinyar da suka yi. Allah ya sa ruhinsu zai shiga yana dausayin aljanna. Kuma Allah ya baka haƙuri da dangana ta musulunci. Duk mai rai mamaci ne, kuma idan ka yi haƙuri komai zai wuce. Don Allah don Annabi kar ka sa damuwa a ranka, na san halinka sarai. Ka sani ko mu idan lokacinmu ya yi tafiya za mu yi. Su masu Abban da suka tafi, kana gani mahaifiyarsu kawai suke rayuwa da ita, babu mahaifinsu. Sannan ita ma kanta da ta haife su, kana gani ga ta nan a raye ba uwa ba uba. ‘'Ya'yan ma da Allah ya bata yanzu gaba ɗaya ga su duka sun tafi sun bar ta. Amma jaruma ce, ta haƙura ta bar wa Allah. Kai ma ka haƙura ka mayar da komai gun wurin Allah. Insha Allah shi zai maka mafita, kuma shi ya san dalilin da ya sa ya maka haka. Kai fa jarumi ne sadauki. Yanzu idan har ka tafi haka zuciyarka a karye, ya za ka lallashi sauran 'yan uwanku? Don Allah kai haƙuri jarumina, ka bar wa Allah, Allah na sane da kai. Allah ya baka haƙuri da juriya, ya ƙara maka dakiyar zuciya. Ka yi haƙuri, ka ji Abban Ilham? Ya ji daɗi sosai da addu'ar da ta yi masa da rarrashin da ta yi masa, har ya ƙara samun natsuwa da ƙwarin gwiwa a zuciyarsa. Kana ya ce mata na gode. Ai kuwa aikin da ta fasa tafiya kenan, abin da bai tsammani ba. Da kanta ta shiga ta tayar da Ilham, ta yi wanka, ta zura abaya da mayafi suka fito, sai tambayar take ina za su je. Da kanta ta yi driving ɗinsu, ba su zame ko ina ba sai private hospital ɗin da suke duba ganin likita. Bayan sun je aka yi cike da komai, kana aka bayar da gawar Abba. Suka fito suka wuce can family house ɗinsu da shi. Nan fa aka taru aka yi masa sutura, aka kai sa gidansa na gaskiya. Ilham kuwa sam ta kasa samun sukuni da natsuwa, saboda abokin wasanta ne sosai. Idan ta zo ya yi ta bata labari da tatsuniyoyi. Ta yi kuka, ta yi kuka, da ƙyar da su ɗingoshi Zulaihat ta samu ta rarrashe ta ta yi shiru. Sai ga zazzaɓi mai gauni ya taso mata. Ta yi bacci, tana farkawa kuma sai ta fashe da kuka. Sai da aka samu aka yi mata allurar bacci, kana aka samu natsuwa. Ɓangaren Abbe kuwa riƙe kansa kawai yake yi, saboda ko lokacin da suka je sa Abba a cikin kabarinsa, tashi zamewa ya faɗa, sai da mutane suka riƙe sa. Bayan sun dawo daga maƙabarta, ganin yadda yanayin Ilham ya canza, ita ma kukan take yi har tana kokuwa da lumfashinta, hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, saboda ya san shi tabbas zai iya jure rashinsa, amma ita hakan kamar wani gibi ne a rayuwarta. Ya zai yi? Haka ƙaddara ta zo musu, kuma dole za su yi haƙuri su karɓe ta a haka. Ba don Allah baya son su ba ya jarabe su, kuma tabbas za su cinye wannan jarabawar da Allah ya ɗora musu. Cikin mota ya shiga kamar mace, haka ya yi zaune ya ci kuka, ya yi kuka, ya yi kuka kamar ba gobe, har kansa ya soma sarawa kamar zai tsage masa gida biyu. Kana ya rarrashi kansa ya fito. Duk wanda ya kalle sa ya san ya yi kuka, ya yi kuka, saboda kukan zuci masifa ne, ciwo yake zamewa bawa idan har bai samu ya yi na fili ba.